Wallahi kuwa babu ranar da za mu yi kima a wurin mutanen Saudiya sai ranar da shugabanninmu suka san kansu, suka san kuma matsalolinmu. Kaga nan gurin shi mun saya fika in dai kai dan Najeriya ne. Lokacin muna karatu a can ɓoyewa muke, ce min aina, sai ce ni dan kamar ne ni, wallahi tallahi, wallahi kuwa. Ko in ce ni dan kamar ne, ko in ce ni dan Burkina Faso, ko wani Chadi Chadi kawai, in ce ni dan can ne kawai shaku. In dai ka shigo cikin gari, musamman a Makka, dan Balarabe in kai dai yana ganin kai dan Najeriya ne, to asali shine ka zama mutumin banza, har sai in yau da gobe ta nuna kai mutumin kirki ne ya yadda. Amma da ka ce Najeriya, to mutumin banza ke. Ba bambanci tsakanin dan Najeriya da mutumin banza a wurinsa, kalmomin ɗaya ne. Sai in yayi mu'amala da kai yau da gobe, yau da gobe, to yau da gobe ta nuna masa eh to kila a Najeriya wannan ɗaya cikin dubu kenan. Akwai wani dan uwa ya je wurin wani mutumin Pakistan zai sayi tufafi, to akwai kayayyakin da ake ratayewa, ya ga wata riga mai kyau ta yara ya saya, ko dai wani tufafi ya saya mai kyau. To da ya saya biya kuɗin, tunda wannan dama nuna sample ne, samfuri ne ake nunawa, sai ya ce a kawo masa da cikin leda, ba zai ɗauki wannan ba. Sai ce me yasa ba za ka ɗauki wannan? Ce ta yi ƙura. Sai to kai dan Najeriya har ka wani abu mai ƙura a wurinka? Yace ba gashi nan matan ku suna zuwa inda ake jefar da abinci ba a bola, suna ɗaukan gwangwanayen Coca Cola su je su sayar, su kai wa kamfani a biya su. Ba gashi nan matan ku suna kaza ba, gashi nan matan ku suna kaza ba. Zai mayar masa da martani, ce ba wata magana da zaka faɗa mu. Yace ba ni riyal 10, zan tsayar maka da matan Najeriya guda 5 a nan akan hanyar su, kowace ta yadda za a yi fasikanci da ita riyal 2, amma kai ga riyal 1000 ka nemo yar Pakistan guda ɗaya da za ta yadda a yi fasikanci da ita kan riyal 1000. Yana da magana da zai faɗa? To wato shi yasa ni nake fahimtar in dai ka san ya kamata kuma kana da kishin kana so a yi ya kamata, sai Allah ya kawo ka Najeriya ya ajiye, to ya so ya jarrabe ka ne. Ubangiji ta Allah so ya jarrabe ka, sai a ce ka a Najeriya kullum kana cikin jin haushi da bakin ciki, sai dai in ba za ka fito daga gidanka ba, sai dai in ba za ka yi ko kasuwa ko ofis ko makaranta ko masallaci za ka je kuwa, don za ga wani ya yi bid'a, ka san ya kamata a masallaci, za ga wani ya ƙin ya kamata. In ka je wurin aiki ka san ya kamata, za ga wani ya ƙin ya kamata. In ka je makaranta ka san ya kamata, za ga wani ya ƙin ya kamata. Ko ina ka shiga za ka ga ya kamata an ƙinta, kuma kana so a yi. Amma in baka san ya kamata ba kai ma sai ka rayu a Najeriya cikin kwanciyar hankali. In ka san ya kamata sai ka rayu cikin kwanciyar hankali. Amma matuƙar ka san ya kamata kuma kana son a yi ya kamata, to kana Najeriya, to in baka yi hankali ba sai jinin ka ya hau, sai dai ka rage yawo da yawa, ka rinka yawan karatun Qur'ani yana ɗauke maka kewa da zikirin Ubangiji da sauran al'amura. Abin da zaka iya kautarwa ka yi magana, wanda ba za ka iya magana ba din sai dai ka ƙetare ko ka kawar da kai in kaga ana yi, ka ki abin a zuci ka yi, ba yadda ka iya. Amma ba haka ba, dan me mutane za su yi ta tafiya suna iskanci, suna jefar da mutuncin mutane, ko ba za a hana su tafiya ba? Ba daga nan ake tashi ba. Nan a Kano har kwamiti an taɓa sa wata rana aka sa su Sheikh Isa Waziri, gashi nan da ransa wazirin Kano Sheikh Isa Waziri, su aka sa kwamiti a nan gurin dan a hana karuwai tafiya. Idan aka hana su tafiya nan sai su je su tashi a Lagos ko su tashi a wani gari. Nan sun hana wata karuwa tafiya can wajen gidan zuwa, wata shahararriyar karuwa ta shahara, sai ta gansu kuma abin nan, ta ce malam ga mun zo. Ta riga su zuwa makan ba, ta tashi ta Lagos. Ban Najeriya ina za a yi wannan rashin mutuncin? Ba shugabanci a Najeriya, ba shugabanci, ba abin nan da sauransu. Shi yasa bancin mu sama da wannan shari'a din mu tsaya ko za a yaki ta tsaya. Allah wallahi shine ragowar tsammanin ka soja zai gyara? Ba zai gyara ba. Dimokuraɗiyya za ta gyara? Ba za ta gyara ba. Me wannan shari'ar da aka kawo sai a tsaya ko za a yi yaƙi sai an gyara, shine kawai zai gyara. Amma ba haka ba abin da za mu ko ina sun zama mutane a duniya banda mu, ko ina suna jin bil adama ne, sun san ya kamata, ko ya kake ana kwatanta ya kamata, amma banda mu.
Gidajen sinima sun fara dawowa. Kaga wato al'amuran fa sai an tashi tsaye, Allah wallahi.